Arsenal tana shirin miƙa sabon tayin siyan ɗan wasa Guimaraes daga Newcastle. Wata majiya ta tabbatar da an cimma yarjejeniyar kwantiragin shekaru 5 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ɗan wasa Guimaraes. An cimma yarjejeniyar kai da kai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ɗan wasa Karim Adeyemi. Aurelien Tchouameni ya yi watsi da tayin kwantiragin shekaru 5 daga Manchester United. Ya amince da sabunta kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rashford zai kasance cikin tawagar Manchester United a sabuwar kaka, a cewar wani rahoto daga wakilansa. Jiya Alonso ya fara bada horo matsayin sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An naɗa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr Jorge Jesus matsayin sabon kocin tawagar ƙasar Portugal. Bayan shekaru 9, kocin tawagar ƙasar Croatia ya yi bankwana da aikinsa. Alejandro Garnacho na shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Wakilan Greenwood sun tabbatar da ya amince da sharuɗan Fenerbahce domin canja sheka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille. Manchester United ta kammala cefano ɗan wasa Andre Santos daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma Santos ya kammala gwajin lafiya. Bayan Manchester United ta rasa damun damar ɗaukar ɗan wasa Tchouameni, yanzu tana yin duba akan ɗan wasan tsakiya na tawagar ƙasar Faransa Manu. Hansi Flick har yanzu yana kallon Raphinha matsayin jigo cikin salon aikinsa. Barcelona tana buƙatar a ba Raphinha lokaci domin murmurewa. Fran Garcia ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na dindindin. Duka batun na yau na labarai ne, amma bari na fara haska muku wani abu kafin na matsa gaba. Wannan ita ce sabuwar riga zaɓi ta biyu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cikin sabuwar kakar da mu shiga 2026-2027. Sai ku zo mu bata maki daga maki 1 zuwa maki 10 a comment section, daga nan za mu fara. A teburin farɗayin kan da zan ƙara muku da wani batun lissafin siyan data, bari ku ji yadda abin yake. Kawai ku garzaya Play Store, ku je search bar, sai ku rubuta HGU Sub. Domin sauƙaƙa muku sai nace a comment section bari na ajiye muku link wanda zai kai ka zuwa Play Store da kuma link na website ga waɗanda suke amfani da iPhone domin samun wannan application ka amfana da mabambantan tsare-tsaren da suke da siyan data, TV subscription, biyan kuɗin makaranta da ma wasu abubuwan da ya kasance na kai da kai, har ma da hanyoyin isar da saƙo daga mabambantan abokai 'yan uwa wanda suke rayuwa a ƙasashen ƙetare. An kawo wani sabon tsarin da zai kawo ci gaba. Ku yi amfani ku sauke wannan manhaja ta HGU Sub domin morewa da features ɗinta. Real Madrid ta samu kuɗi kimanin sama da euro miliyan 130 na iya wannan lokacin da aka buɗe kasuwar bazara. Amma ina Real Madrid ta samu waɗannan kuɗaɗen? Na da alaƙa da 'yan wasan da suka canja sheƙa daga ƙungiyar zuwa wasu ƙungiyoyin, har ma da 'yan wasansa da suke tasa a wasu mabambantan ƙungiyoyin. Salon kasuwancin Baba Perez ya fito da falsafar samun kuɗaɗe ga Madrid. Ta samu kuɗi kimanin euro miliyan 30. Bari na ajiye muku wani tsari sai ku duba shi, gashi daga inda Real Madrid ta samu kuɗaɗen mabambantan 'yan wasa. Wasu 'yan wasan an tura su aro ne da yarjejeniyar cinikayya. Wasu 'yan wasan suna da lissafin release clause, kuɗin saki kenan. Wasu kuma akwai buy back option wanda ya kasance akwai tsari na Real Madrid. Wasu kuma 'yan wasan Real Madrid sun cefanar da su zuwa wata ƙungiyar, amma da sharaɗin idan za a sai da 'yan wasan a wata cinikayya ta gaba, Real Madrid tana da wani kaso. Da mabambantan waɗannan tsare-tsaren, Real Madrid idan kun lissafa collectively ta haɗa manyan kuɗaɗe sama da euro miliyan 130. To amma fa duk da kyakkyawan tayin da ake tunanin Manchester United ta miƙo ɗan wasa Aurelien Tchouameni na kwantiragin shekara 5 ɗin da zai kasance ya zo da albashi mai tsoka, ɗan wasan ya ƙi amincewa, ya ce Madrid ita ce mafarkinsa. Fatan sai ci gaba da zama a Madrid, zai tsawaita musu kwantiragi kamar yadda Fabrizio ya rawaito zuwa shekara ta 2031. An riga an gama cimma yarjejeniya tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ta Madrid, kuma Aurelien Tchouameni a shirye yake bayan tafiyar ɗan wasa Casemiro su yi duba da wane ne zai iya taimakawa ƙungiyar. Shi wannan ɗan wasan Andrey Santos kwanaki ma ya magantu. Casemiro shine abin koyinsa. A wannan lokacin cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun sefano ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya ma kammala gwajin lafiya, kuma gobe Juma'a ana sa ran zai sanya hannu akan takardar kwantaragin zama sabon ɗan wasan Manchester United. Wasu rahotannin suna nuni da cewa Manchester United tana yin duba da ɗan wasan tsakiyar tawagar ƙasar Faransa domin ƙara ƙarfin tsakiya bayan bankwana da suke da ɗan wasa Casemiro. Yanzu Manu na ɗaya daga cikin 'yan wasan da Manchester United take kalla domin ƙarfafa tsakiyar tata da kuma bujiro da wata sabon fasafar da ta taimaka kare a mabambantan gasussukan da ya kasance za a fafata. Sai dai kuma kawo yanzu babu wani tayi a hukumance ko kuma wani yunkuri da Manchester United ta yi akan wannan ɗan wasan wanda zai zama yunkuri na farko domin cefano sa a kawo su Old Trafford. Duk da cewa ya bar Manchester United ya koma Chelsea da fatan samun kyakkyawan mafita da lokacin taka leda. Amma tafiyar Enzo Maresca ya canja komi, wanda ya kasance shi ya buɗe masa wannan ƙofar. Yanzu Xabi Alonso shine sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ba mamaki Alexandra Garnacho ya gano baya cikin tsarin Xabi Alonso, shi yasa ya fara tunanin neman mafita, kamar yadda rahoto ya fito kan cewar Yanzu ɗan wasa Garnacho na shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya canza sheƙa zuwa wata ƙungiyar domin samun kyakkyawan makoma. Wannan na nuni da cewa bai samu wani koren haske ba ko kuma wani kyakkyawan manuniya daga Alonso kan cewar zai samu cikakkiyar damar samun buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. To amma kamar yadda rahoto ya fito daga David Ornstein, duk da cewa tayi na farko da na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta miƙa Newcastle sun yi rejecting, ma'ana sun ƙi amincewa da shi. Sun miƙa tayin pound miliyan 55 domin cefano Guimaraes, amma aka watsi da shi. Suka kai sai zuwa 65, shi ma aka watsi da shi. Yanzu Arsenal na ƙoƙari da kuma yin shirin tura sabon tayi akan ɗan wasan domin cefano sa kasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Arteta ya ce Guimaraes na ɗaya daga cikin manyan zaɓukan da yake fata ya ga ya kawo su filin wasa na Emirates domin shiga sabuwar kaka da kafar dama. Kuma rahoto sai ya fito daga baya daga wata jaridar Telegram ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan cewar an cimma yarjejeniyar kai da kai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Guimaraes akan kwantiragin shekaru 5. Ba mamaki da lissafin albashi da kuma yarjejeniyar Newcastle da Arsenal, wanda abubuwan da ka iya kasancewa nan gaba, cinikayyar ka iya karewa a ƙanƙanin lokaci. Maybe nan da wasu 'yan kwanaki kalilan Guimaraes ka iya zama sabon ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a hukumance za ta sanar ta cefano da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, cikin yammacin yau abubuwan da ya kasance sun fito a buɗe shine cimma yarjejeniyarsa da ɗan wasa Karim Adeyemi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, tare da sharuɗan kwantiragin da zai kasance ya sanya hannu a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma zuwa wannan lokacin jaridar Fabrizio Romano ta ce tuni ƙungiyoyin guda biyu sun fara tattaunawa tsakaninsu, wanda ake ƙoƙari a ga an kammala komi na cinikayyar a cikin ƙanƙanin lokaci domin ganin cewa ya shigo cikin jerin sabbin 'yan wasan da su taimaka wa Hansi Flick a kaka mai zuwa. Rahotanni daga wani majiyan ma sun tabbatar da Hansi Flick da kansa shi ke buƙatar wannan cinikayyar na a kawo ɗan wasa Adeyemi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. To amma fa zuwan Adeyemi Barcelona shi ke nuni da cewa babu wani sauran lissafin komawa Rashford ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kun ga kenan Barcelona ta riga ta fita daga lissafin siyan Marcus Rashford ko kuma ba da wasu kuɗaɗen domin karɓarsa, ko kuma ya kasance sun sake karɓarsa aro, wanda ma Manchester United ta ƙi amincewa da wannan tayi daga farko. Yanzu dai makomar Rashford tana hannun Manchester United da kuma mahukunta Manchester United idan suka sa shi a kasuwar cinikayya. Amma jiya wasu rahotanni sun fito daga ɗan jaridan nan Mauricio kan cewar akwai wakilan Marcus Rashford wanda suka tabbatar da Manchester United ta amince za ta buɗe ƙofar ba Marcus Rashford dama na ci gaba da zama a ƙungiyar a sabuwar kaka. Yana cikin 'yan wasan da za a fara shirin sabuwar kaka da su, wanda a nan ne za su yanke hukuncin ci gaba da zaman sa ƙungiyar na shekaru masu yawa. Bayan kammala gasar cin kofin duniya, ko kuma bayan ƙarewar zangon Ingila, ko kuma bayan ƙarewar tafiyar Ingila a gasar cin kofin duniya, wannan zai iya tabbatar da makomar Marcus Rashford na ci gaba da ma a Manchester United ko kuma kasancewa cikin jerin 'yan wasan da su sa a kasuwar cinikayya. Shi ko Greenwood, kamar yadda majiyoyi suka tabbatar, shine an riga ma an gama cimma yarjejeniyar kai da kai tsakanin shi da Fenerbahce. Kuma lissafi ya gama kammala, hakan na nuni da cewa zai canza sheka daga Marseille zuwa Fenerbahce koma fafata a Turkish League. Hansi Flick yana kallon Raphinha a matsayin wani babban ɗan wasan da ya fuskanci salon ƙwallon da yake buƙata a Barcelona, kuma ɗan wasan da yake taimaka masa wajen daidaita masa lissafinsa. Da haka bai buƙatar a cire Raphinha daga cikin jerin manyan 'yan wasan Barcelona wanda su iya zama abin kallo a ƙungiyar. Sai dai mahukunta Barcelona suna buƙatar a ba Raphinha dama ya murmure sosai. Daga lissafin rage masa yawan doka wasanni, ba shi dama a filin atisaye na samun wasu horon da ya kasance na musamman, da kuma kula da lafiyarsa, wanda hakan ka iya taimaka ɗan wasan ya dawo daidai. Hakan yana nufin Hansi Flick har yanzu shi ya fi kowa buƙatar Raphinha cikin tawagarsa, wanda board ɗin Barcelona tana nuna idan ta samu wani kyakkyawan tayi, ba mamaki a gaba za ta iya buɗe ƙofar sakin ɗan wasa Raphinha. Ga wata haɗuwa wadda za ta kasance ta samar da farin ciki. Coincidence irin wannan idan ya haɗa Maguire, Højlund da kuma Matip. An fafata a Manchester United, yanzu kuma gashi an haɗa wani wajen. Abota mai daɗi.